Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya kamata ka tashi haka saboda kai ma ka san cewa zafin nema baya kawo samu.
Wai me yasa kake min irin wannan? Na lura kai baka son in zauna lafiya. Idan ka shigo ofis ina duk sanda ka ganna aiki sai in ga kana nema ka takura min.
Allah ya baka haƙuri. Allah ya baka haƙuri. Agogo sarkin aiki. Ka je ka zaunar da bayar Allah tun ɗaza tana ƙasa tana jiran ka. Ta fi minti 30 da wani abu.
Wai har yanzu ba ta tafi gida ba?
Wannan wace irin tambaya ce, kai ma ka san ba ta tafi bai, sai dai ku tafi tare.
Sultana ke. Muje. Gimbiya Sultana. Yani jikin shiru ne ko har yanzu ranki a ɓace yake?
Amma dai ka san minti na nawa ina tsaye a wannan wajen ina jiran ka?
Ni dai abin da na sani Sultana ba ta fushi, Sultana ba ta ƙorafi, Sultana tana da haƙuri kuma tana da saurin yafiya. Yaushe ta canza ne?
Ni ban canja ba.
To ki yi haƙuri. Wallahi aikin nan ne da kika same ni ina yi. Shi ne ya tsaya min a gabana. Ya kamata a ce na gama shi tuntuni saboda gobe zan yi reporting. Ki yi haƙuri kin ji.
Dama dai so nake ka bani haƙuri.
Au. Shikenan. Zan rama.
Yauwa, albishirinka.
Goro fari ƙalƙal.
Kai na fasa, ba zan gaya maka yanzu ba sai gobe.
Ba kyau, ba kyau. Wannan kamar jan rai ne.
To shi kenan. Abba ya ce in fitar da mace.
To ki fitar mana.
Na fitar ai.
Waye gwanin?
Gashi na zaune kusa da ni.
Kai, alhamdulillah. Wallahi na ji daɗi. Kawai yanzu dai ki ce in turo da magabata na kawai.
Eh, ba mu yi wannan zancen da shi ba, amma za mu zauna.
To Allah ya sa mun kun zauna in ji alheri.
Amin summa amin.
To yanzu zuwa za mu yi ki fara sauke ni sai ki wuce gida.
Ni fa gaskiya na gaji da tuƙin nan. Sai dai mu je gida ka ajiye ni kai ka tafi da mota.
Sultana ta zama malalaciya.
Bawa babanki shinkafa domin ya ce ita zai cin anjima.
Abba akwai son shinkafa. Yanzu abin da za a yi, ki bar min girkin nan in ƙarasa daga nan.
A'a Sultana, ke da kika dawo daga aiki yanzu kamata ya ki je ki zauna ki huta in ƙarasa.
Yawwa, ya batun da muka yi da ke shekaran jiya? Na ji kin yi shiru Sultana. Kina so ki ce min har yanzu ba wanda ya kwanta miki a rai?
Akwai.
Akwai? Wane ne?
To, a iya sani na dai na san akwai Abdallah. Kuma tana matuƙar son shi sosai wurin aikinsu ɗaya.
Abdallah. To wane ne shi? Su waye iyayensa? Ya tarbiyyarsa da kuma kula da addininsa?
To, a halin yanzu dai musulmi ne. Kuma mutum ne shi mai kula da addininsa. Yana da nutsuwa sosai. Muna sa ran zai riƙe 'yarmu da amana.
Hajiya, me kike nufi da a halin yanzu musulmi ne?
Na'am. Wato ainihin da shi ba musulmi ba ne. Iyayensa irin katafawan nan ne marasa addini. Amma haɗuwar shi da Sultana ya kwaɗaita masa son ya karɓi musulunci. Kuma alhamdulillah ya karɓi musulunci kuma yana kula da addinin shi sosai.
Amma ya aka yi ban samu labarin wannan magana ba?
Ina da farko ban ɗauki maganar nan da muhimmanci ba. Abu na biyu kuma shine na san halinka. Matuƙar ka ji wannan labarin to abu ne mai sauƙi ka sauya wa Sultana wurin aiki.
Ni kuma kwaɗayin da nake yi shine addinin Musulunci ya samu ƙaruwa.
Sultana, ba zan ɓoye miki ba, wannan shine labari mafi muni da na taɓa samu a gidana. Irin tarbiyyar da muka baki kenan? Na ɗauka za ki kawo min siriki mai nasaba, ɗan asali, mutumin kirki wanda 'ya'yanki za su yi alfahari da shi a matsayin uba.
Abba, na so a ce ka san waye Abdallah. Da na tabbata idan na ce maka ban taɓa ganin wani matashin saurayi mai nutsuwa da addini irinsa ba, za ka yarda. Na san iyayensa ba musulmai ba ne, amma kuma Abba shi musulmi ne. Kuma ya san addini daidai gwargwado. Sannan yana so na, kuma zai iya yin komai a kaina. Ni ma ina son shi.
Idan kina tunanin zan amince ki auri mutum mai ƙazanta irin wannan, to kin yaudar kanki. Ki nemo wani mijin, amma ba shi ba.
Na shiga uku.
Ba ki shiga uku ba, Sultana, kar ki ƙara furta wannan kalmar.
Dan Allah ma miki faɗawa Abba ni Abdallah nake so. Kuma shi nake so na aura. In ya hana ni aurensa tamkar ya hana ni farin ciki na ne.
Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah zan same shi, zan yi mishi magana. Amma ki sani halin mahaifinki in ya kafe akan abu mawuyacin abu ne ya canza. Amma ba na son sake ganin wannan hawayen a fuskarki.
Ki daina kuka, Sultana, ki daina kuka.
Ina so ki cire Abdallah daga cikin zuciyarki. Ki sani cewa Allah zai baki lada sanadiyyar musuluntar da ya yi domin ki. Ko wannan kaɗai gagarumar nasara ce gare ki, gare shi shi ma.
Yanzu shikenan ba zan auri Abdallah ba. Bana tunanin zan iya rayuwa in babu shi. Yanzu ke ma kin goyi baya a min auren dole kenan?
Wa ya gaya miki za a yi miki auren dole?
Duk wani da aka aura min wanda ba Abdallah ba auren dole ne a gurina. Ba zan iya rayuwa ba, ba zan iya auren wani ba in ba shi ba.
Mahaifinki ya riga ya yanke hukunci. Daga ni har ke duka a ƙarƙashin ikonsa muke rayuwa. Ba zan so ki bijirewa umarninsa ba, Sultana, domin ke yarinya ce mai biyayya tun tasowarki. Don Allah ki ƙoƙari ki ƙara saladanki, kin ji?
Ya zanda raina, Sultana, ya zanda raina. Zubar hawaye shi ke tsakani kunci in daina.
Eh to, hakan ɗin ne ma ba laifi.
Ina waya ta? Duba ƙaramin tebur ko na bar waya a wajen. Ji mana, wai ina Sultana ne? Tun safe ban ganta ba.
To, ni ma dai abin yau ya bani mamaki. Yarinyar da ita take tashin mu da asuba mai sallah. Amma shiru, na je na tashe ta. Na ɗauka ko ta tashi ne ma ta fito, kuma dai gaskiya ba na jin dai ta fito.
Je ki dubo ta.
Assalamu alaikum. Sultana. Sultana! Wani irin bacci ne haka har ƙarfe 8 baki tashi ba. Yau ba za ki ofis ba ne? Subhanallah. Ai zazzaɓi ne a jikinki, gashi nan jikin yayi zafi sosai. Kin sha magani? Anya kuwa? A'a. Bari in kira Alhaji yi wa likita waya izo ya duba ki. Ai babu lafiya.
Sultana?
Sultana ba ta da lafiya, jikinta yayi zafi sosai.
Ya salam.
Miki ba ne?
Wallahi ba na jin yunwa.
Ban gane ba kiya jin yunwa, yaushe rabonki da abinci?
Jiya da daddare.
Kuma shi ne za ki ce ba kiya jin yunwa? Kuma tare kin ji abin da likita ya ce. Ya ce ki ci abinci ki ƙoshi kafin ki sha magani.
Mama, me yasa kike son ci abinci?
Wannan wace irin tambaya ce haka? Kin taɓa ganin mutum ya rayu babu abinci?
To wallahi Abdallah ya fiye min wannan abincin muhimmanci a rayuwata. Zan iya rayuwa babu abincin, amma ba zan iya rayuwa ba Abdallah ba.
Zuciyata da damuwa, babu kai babu rayuwa, mun riga mun yi shakuwa, gona ka zan magarkuwa, ko in ce maka ganuwa. Ina yi rashin mai ɗebe kewa, yau duniya ta ciki ba kowa, ina zan samu tudun dafawa, Allah masani, shi zai ji da ni, ya min magani.
Ki daina kuka, Sultana, ki daina kuka. Makaddari ne, Sultana, ki ƙyale komai gun Allah.
Ya zan da raina, Sultana, ya zan da raina. Zubar hawaye shi ke tsakanin kunci in daina.
Daren jiya gaba ɗaya ban rintsa ba. Idan na rufe idanuna, hoton 'yata nake gani a cikin ƙunci. A kunnuwana muryarta nake ji tana shashshekar kuka. Na shiga matsananciyar damuwa. Amma ban gushe ba sai da na zartar da hukuncin da zai samar miki da farin ciki. Sultana, yanzu da kike zaune a gabana, sai na tuno lokacin da kike yarinya ƙarama. A lokacin ko bacci baya raba mu. Kullum kina manne a jikina. A kan ƙirjina kike yin bacci. Da asuba ke ce kike tashi na daga bacci har kika girma. A iya sani na ke mai tarbiyya ce, ke mai biyayya ce, kuma ke mai tsoron Allah ce. Babu abin da nake so sama da ke a duk duniyan nan, Sultana. Ƙaunar da nake miki ita ta sa na hana ki wanda kike so. To amma yanzu na gano kin yi nisa. Na fahimci kin girma, ke ba ƙaramar yarinya ba ce yanzu. You are enough to reason yourself. To don haka tun da Allah bai haramta aure a tsakaninku ba, na amince da shi. Sai ki turo shi mu gana domin in sanar da shi ya turo magabatansa a ɗaura muku aure.
Amma ni kaina ma fa, Abdullahi, abin ne yana bani mamaki gaskiya. Kana ganin babu wata muhimmiyar magana da kuka yi da ita kafin ta tafi gida?
Mun yi sallama da ita kamar yadda muka saba.
Abin da nake nufi shine kamar wata magana mai muhimmanci ko alƙawari da kai mata ko ita ta yi maka.
Kawai dai ta ce min mahaifinta ya ce ta fitar da mijin aure kuma ni take so.
Ok, to kaga a nan matsalar take.
Wace irin matsala?
Eh, saboda
Tana. To da farko dai zan yi wa Allah subhanahu wataala godiya. Domin duk abin da Allah ya kaddara babu makawa sai ya samu bawa. Kin sani cewa duk abin da ya same ka bai kasance zai kuskure maka. Haka zalika dukkanin abin da zai kuskure maka to bai kasance zai same ka ba. Ko ba ke ke karantar da ni wannan hadisin ba?
Haka ne. Na shiga ruɗani. Na manta da komai. Sai yanzu na fahimci irin tsananin son da nake maka.
Wannan san da yake magana bai kai kaso 50 cikin 100 irin wanda nake miki ba.
Na barka da musu, ni na ɗauki ladan kawai. Yanzu yaushe ya kamata ka je ka gana da mahaifina?
Duk sanda kike so.
Gobe yayi?
Allah ya kai mu.
‘Yata tana matuƙar son ka, Abdallah. Na yi iya ƙoƙarina domin in hana ta, don ba na so ta nisanta da ni. Amma haƙata ba ta cimma ba. Kuma ta sanar da ni dukkan abin da ya shafe ka. Na san ta sanar da kai cewa na hana ta aurenka da farko. To ka yi haƙuri. Na san ba za ka fahimce ni yanzu ba. Amma ranar da ka zama uba za ka fahimce ni.
Abba, na fahimce ka. Kuma na san dukkanin abin da kai ka aikata shi ne bisa kana so ka sama mata miji na gari.
To alhamdulillah, tun da ka san haka. Yanzu ina so ka turo magabatanka, kuma da zarar mun gana da su za a ɗaura muku aure. Amma fa ka sani, ban yarda da wata bid'a ba.
Na gode, Abba. Allah ya saka da alkhairi.
Shi Ya sanya alheri.
Na gode. Amin summa amin.
Sunana yanzu ba Dudu ba. Sunana Abdallah, ma'ana bawan Allah.
Har ka canja suna Dudu, ka canja rayuwa, ka canja addini, har iyaye ka canja, ka canja komai, Dudu.
Ni ban canja iyaye ba. Har yanzu kina na a matsayin mahaifiyata.
Ka je ka same shi.
Mama. Kina iyayensa. Idan ba ku je ba, ba za su bani auren nan ba.
Mu ba wanki ba, kin canja addini, kin ba al'ada mu na iyaye da kakanni, kin canja addini. Ke ba yan wanmu. Kin bar addini na iyaye da kakanni, kina son je miki.
Mu yi maganin ki mai cejin yaro.
Shacin magani. Yanzu me abun yi?
Abu wanda ya yi. Na ba shi abun da ya kamata yanzu. Zan koma, zan dawo gobe. Ba ta yi sa ta yi da komi da komi da rai dudu ba. Ba za ta iya ba. Ba za ta iya komi ba. Kuma ni ne sarki magani, ni zan yi maganinta. Ni ne zan yi maganinta.
Na gode.
Magana haka.
Sai gobe, na gode.
Pat, pat, pat! 어, 남자가! 나가 불가다! 나가 불가다! 다닌 자가! Pat, pat! 어, 남자가! 나가 불가다!
Me kuna jira da ita za ta kashe muku danwa?
Wannan bai yarda ba, ya mutum zai kashe miji shi fa? A'a.
Ba ni wurin, ba za ki je ko ina ba. Ba ni wannan yarinya, wannan yarinya, wannan yarinya, wannan sai na.
Allah yana.
Abdallah! Abdallah!
Sultana.
Ba zan iya tafiya in bar gawar Abdullah nan ba. Ba zan iya ba.
Wai dan Allah da Annabi Sultana, ki wuce da mace ce wai dan Allah.
Ko kana nufin in tafi in basa su yi masa sutura irin ta kafirci?
Sultana, Allah yana amfani da zukata ne. Kin gane? Rahama ta shi ce. Shi ne kaɗai zai iya wa ɗan adam rahama, ke ba za ki iya masa komai ba. Ni kuma na tabbata insha Allah zai yi wa Abdullahi rahama. Mutanen nan ba su da imani, ba su san wani abu imani ba. Wallahi tallahi in na barki a nan, na rantsi da Allah za a samu matsala. Allah. Yanzu ki tashi ki biyo ni a baya. Kar ki kuskura ko ki sa wani abu mai ki dai dan da ki wani abu, ba na so kowa ya sani. Ki biyo ni a baya.
Dai al'adarmu ya gada, wannan mata ta tabbata maye shi. Ta ɗauki ɗanmu ta je ta mai da shi yana buga goshi a kasa. Ta zo garin nan kuma ta zo ta kashe shi. Don haka za a yi mata aski. Bayan an aske ki, za a sa ki a ɗaki.
Sai kin kwana 3 ba tuwo ba ruwa. Za mu fito da shi mu zaga gari duka, kai bayan gari mu je mu jejjefe shi sai ya mutu. Amma in kun yafe shikenan. To, guda biyu dole a yi. Wannan ma bayan kwana 3 za a kashe ki. Ina sarki aska? Zo. Ba kuka ba. Kai? Kai? Ku cire shi.
Na shiga ta sukuni sultana, duka sanadin soyayya yau babu mijina kuma ba dangina. Ina yi rashin mai ɗebe kewa, yau duniya ta ciki ba kowa, ina zan samu tudun dafawa, Allah masani shi zai ji da ni ya min magani.
Sultana, ki daina kuka. Ga abinci nan na kawo miki, ki doka ki ci.
Ba zan ci ba.
Me yasa bara ki ci ba? Bara ki iya kwana 3 ba abinci ki rayu ba.
Ki ɗauki abincin nan ki bar ɗakin nan domin idan sarki ya ji zai ɗauki mataki mummuna a kanki.
A'a, ba wanda ya gani. Masu gadin ki ma na bar su a waje suna hira, ba su ga shiga na ba.
Ihun waye haka?
Wannan Yarima ɗan sarki. Tun da aka haife shi haka yake ba lafiya.
Me yake damun shi?
To, an ce aljanu masu safi boka ba wanda bai yi ba.
Ki kai ni wajen shi. Zan mashi addu'a. Da ikon Allah, zan yi masa magani kuma zai warke.
Barkar kramishigumi. Barkar kramishigumi, barkar kra da ɗauki. Usako ada waite Yarima. Magaji ɗan shilti. Yarima. Jikinka na ciwo? Yarima ya warke. Magajina. Wai wani tsafi ne wannan ya yi mishi?
Ba tsafi ta yi ba. Wani abu ta yi, ta ɗaga kanta sama kawai tana wani abu kawai sai ta ce a bashi ya kwanta, a kawo mata kwarya ta mai wani abu kawai ta ce a bashi ya bacci. In ya tashi a kira ta.
Daga kai haka kawai. Wannan to ta kashe mutum, ta tada wani. Ni na murna. Ka je ka gaya mutane duka. Da du muta manya-manya garin nan su zo fada. Kaji? Yarima, ko na mutu yau, ga Magaji ka warke, ka ci tuwo? A'a, baka ci baka koshi ba, zo. Gaskiya yau ka daɗaɗa mana zukatanmu. Wannan Yarima, tun da haife shi yana samun aljanu, baya ba lafiya kullum kullum, na kashe kuɗi, amma abunda wai wani tsafi ne ka aikata da shi?
Ba boka ba ne ya bani komai. Addini na ne ya koyar da ni abin da zan karanta a duk lokacin da mutum ya tsinci kanshi a wannan yanayin.
To, ni dai mun gode. Da na yafe, amma dan abun da kai mana yau, amma al'adanmu da shi Mangus da mama yaro ba zai ya hana yi wannan. Amma Mangus, in ka yafe, shikenan, ni na yafe.
Ban yafe ba.
Kun ga mutum ya ma kirki, kai mishi kirki ko?
Kwarai kuwa.
To, yanzu haƙuri za ka yi, dole ne za mu kashe ka, amma ba ni, to, ka dai taimaka.
Amma kafin ku kashe ni, na san ba ku san me na faɗa ba, saboda ba kwa jin Larabci.
Kin yi yaren ki ko?
Abin da nake nufi shine, shin a cikinku babu mutum adali?
Ba mu da mai suna adali a garin nan.
Ta faɗi wannan adali. Ta sake faɗi wannan adali.
Shi wane ne adali?
Waɗannan su ne kalaman da Annabi Isa alaihi salam ya faɗa wa mutanensa Bani Isra'ila a lokacin da suka sako shi gaba suna so sai sun ga bayansa. Me yasa ba za ku tausaya wa mace ma'abociyar rauni wacce take ɗauke da cikin ɗanku ba? Ya ku mutanen garin nan, ban aikata muku laifin komai ba. Shin laifi ne dan ɗanku ya aure ni? Laifi ne dan ya karɓi addini na? Ko kuma laifi ne don wanda ya busa masa numfashi ya karɓi kayansa? Ina so ku sani, Allah ɗaya ne. Shi ne Ubangijin sammai da ƙasai. Shi ya yi ni, ya yi ku. Idan ya ga dama a yanzu a take a nan gurin, zai cire ranku gaba ɗayanku ku zama matattu. Wallahi babu sarki sai Allah. Babu sarki sai Allah.
Kina cewa babu sarki sai Allah, ni ba sarki ba?
Ba irin sarautar da kake yi nake nufi ba. Ina nufin sarkin da ya yi ni, ya kuma bani ikon roƙonsa har ya sama wa ɗanka lafiya. Idan har sarautarka ta kai sarauta, me yasa shekara da shekaru baka iya sama wa ɗanka lafiya ba?
Wannan sallah da kina magana, zan iya yin shi haka ko ba zan iya yin shi haka?
Za ka iya yi. In dai har kayan jikinka sun wuce gwiwanka, to ba ka da damuwa. Mace ce dai sai ta rufe jikinta gaba ɗaya kaf kamar yadda wannan kayan da ke jikina.
To kina ji, za ki nemi yin wannan, za ki nemi. Kin ji?
Sannu.
Ba sannu ana ci. Addini wanda Sultana ta kawo mana. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa rahmatullah.
Wa rahmatullah.
Haka ne ana ci.
Aya.
Sai ki jala.
A kullum na kalle ki,
Sai in ji da ma ni ke ne. Amma ba komai. Na ji daɗi tunda ke kin shirya, mun gode.
A'a, ki gode wa Allah. Shi ya kaddara za mu haɗu da ke.
Sultana, mun cutar da ce, mun zalunce ki, mun miki kazafi duka saboda ciyayya. Amma ce ba ki mu ba. Kina mini ladabi tamkar ni ne na haife ki. Sultana, ina fata za ki yafe mu. Hmm? Kuma mun zo gare ki. Muna so mu musulunta.
Ni kam na karɓa, sun tuni na karɓa.
An fito da ita za a kai ta kasuwa in silale in gudu.
Me ta yi musu?
Kashe ta za su yi.
Kashe ta?
Kashe ta za su.
Su kashe min ya? Idan wani abu ya sami ‘yata a garin nan, sai na nuna musu ƙarfin ikona, sai na ta gayyara su mazansu da matansu. Na yi musu wannan alkawarin. Police Commissioner.
Addinin Musulunci ya tsara wa ɗan adam rayuwarsa daki-daki. Babu abin da addinin ya bari. Tunda kun karɓi kalmar shahada. Ma sun aikata abin da suka aikata ne bisa rashin sani. Amma yanzu duk sun zama 'yan uwanmu.
Sai yanzu na fahimci dalilin da ya sa Abdullahi ya shigo cikin rayuwarki. Ashe Allah yana nufin da ki zama shiriyar wasu bayansa. Gaskiya kin yi nasara. Ina alfahari da ke. Domin wannan babban jihadi ne.
Don Allah, ki yafe mu. Mun aikata bisa jahilci ne.
Babu komai. Na riga na yafe muku. Kuma iyayena ma sun yafe muku.
Yanzu ina gawar Abdallah take?
Tana cici daji wancan.
Tana cikin ɗaki. To shi kenan. Yanzu kamata ya mu je mu mishi sutura, mu mishi jana'iza, a je a binne shi. To? Allah ya ji ƙanshi.
Da ki daina kuka, makaddari ne, sultana ki ƙyale komai gun Allah.
Ya zanda raina, sultana ya zanda raina. Zubar hawaye shi ke tsakanin kunci in daina.
Zubar